Garin Gwamna, wanda aka fi sani da Kaduna, rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafi sadaukarwa ne ga ɗaukacin jama'ar masoya Nasiru El Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan labarin. Garin Gwamna, page 14 and 15. Jiki a sanyaye ya fita daga sauran gidan, kai tsaye gidansu ya nufa yana tafiya salo-salo tamkar mara lakka a jiki. Wannan wulakancin da Salaha ta yi masa ya nuna masa cewa da gaske take ba ta son sa. Idan kuwa haka ne, to babu shakka rayuwarsa tana cikin garari da ƙalubale. Dalili kuwa shine Allah ne kaɗai ya san irin ƙaunar da son da yake mata. Kan doguwar kujera ya kwanta yana mayar da numfashi, ido ya rintse yana jin wani nauyin abu a kirjinsa. A duk sanda zai tuna da kalmar ta ta ƙarshe a kansa, sai ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Sahib, ka taɓa ganin inda aka yi aure babu so? To kada ka ɗauki maganar baba da muhimmanci, dan ni a matsayin ɗan uwa na ɗauke ka. Wannan maganar ce take ta yi masa amsa kuwa a kunne. Sahib, lafiya ka zo ka kwanta? Jin muryar mahaifiyarsa ya sa da sauri ya buɗe idonsa. Ƙoƙarin tashi yake, ta zauna kusa da shi tana nazarinsa. Anya kuwa Sahib, babu wani abu da kake ɓoye mana kwana biyu? Haka nake ganin ka wani iri. Idan akwai abin da yake damun ka, ka faɗa min a matsayina na mahaifiyarka. Ajiyar zuciya ya soke yana ƙoƙarin danna damuwarsa ya ce, Mama, babu abin da ke damuna, kawai yanayi ne na rayuwa wallahi. Shiru ta yi tana kallonsa, don gaskiya bata yarda da maganarsa ba. Murmushi ya yi ya riƙe hannunta cikin taushin murya ya ce, Mama, ki yarda da ni da damuwa. Bana da damuwa, kin san bana miki ƙarya ko? Girgiza kanta ta yi ta ce, Sahib, baka iya karɓa ba tuntuni. Na san halinka, shi yasa ai hankali na ya tashi da na ganka cikin damuwa, amma tunda ka ce babu abin da ke damunka shikenan, na amince da maganarka. Yace, yauwa mama, na gode da kika fahimce ni. Tana ƙoƙarin magana Baba Rakiya ta yi sallama. Gaba ɗaya suka amsa sallamar ta suna mata barka da zuwa. Kan kujera ta zauna tana ƙoƙarin cire mayafin jikinta take faɗin, a gaskiya yau ana rana. Hajiya Halimata ta ce, ai kuwa dai kin ɗauko ta, bari na kawo miki ruwan sanyi. Baba Rakiya ta ce, to na gode Hajiya. Ta kalli Sahib a nutse ta ce, baka je aiki ba ne? Ya ce, baba, ai yau Asabar, kin san ba ma zuwa aiki ranar weekend. Ta ce, i haka ne, na manta. Ido ta tsira masa ta ce, kwana biyu na ga duk ka rame, ko zallamin aure ne? Yar dariya yayi ya ce, baba kenan, kawai sai na sa sabgar aure a cikin raina. Ta ce, da gaske nake wallahi Sahib, ka rame da yawa, ko ba haka ba Hajiya? Ta faɗa tana kallonta a lokacin da take ajiye mata ruwa a gabanta. Hajiya Halima ta zauna kan kujera da faɗin, ni ma yanzu maganar muke kika shigo, na turke shi domin ya faɗa min abin da ke damunsa, ya ce babu komai. Baba Rakiya ta ɗauki ruwa ta sha ta ajiye ragowar da faɗin, ni dai na ce fargabar aure ce, amma ya ce a'a. Hajiya Halima ta murmushi kawai ta yi, ita ma bata yarda cewa wai fargabar aure ke damunsa ba. Sahib ganin sun matsa masa yasa da sauri ya miƙe ya fita. Bayan sun gaisa da juna, Baba Rakiya ta ce, Hajiya, dama wurinki na zo domin mu tattauna magana mai muhimmanci a tsakaninmu. Hajiya Rakiya ta gyara zamanta a tsanake ta ce, to baba, ina sauraron ki. Baba Rakiya ta ce, mai zai hana mu haɗa aure tsakanin Muktar da Maryam? Tunda Allah ya sa ta gama karatu kuma babu tsayayyen saurayi, kawai sai na yi sha'awar wannan al'amari. Hajiya, ba wai dan Maryam tawa bace yasa na zo miki da wannan maganar. Duk inda ake neman mace ta gari Maryam ta kai. Ni zan faɗa wa kowa halinta. Wannan dalilin yasa nake sha'awar wani na gida ya aure ta akan na waje. Ina fata za ki duba magana ta. Hajiya Halima ta ce, a gaskiya Baba Rakiya, na ji daɗin wannan maganar taki, kuma na amince 100% domin nima na yaba da natsuwa da hankalin yarinyar. Zan so Muktar ya aure ta ko don ya samu 'ya'ya masu tarbiyya. Insha Allah da kaina zan kira shi a waya na faɗa masa shawarar da muka yanke. Na san Muktar na da ladabi da biyayya, ba zai bijirewa umarninmu ba. Baba Rakiya cike da jin daɗi ta ce, na gode ƙwarai Hajiya da kika duba magana ta, kuma insha Allahu wannan aure sai mun yi alfahari da shi. Hajiya Halimatu ta ce, insha Allahu kuwa. Baba Rakiya miƙewa ta yi tana mata sallama. Da sauri ta shiga ɗakinta ta haɗo mata sabulai na wanka da wanki da man shafawa ta ce, to ga wannan, babu yawa. Baba Rakiya ta karɓa hannu biyu tana godiya tare da yi wa ɗan uwanta addu'ar samun rahamar Allah. Baba Rakiya a daidaita sahun ɗanta ne ta shiga. Kamar jira yake ta shiga kawai ya ware walam sabuwar waƙar Gwamna Nasiru El Rufa'i mai taken babban kuskuren Kaduna tenuwa ta zago kuma ba su zaɓi malam ba. Ta cika mata kunne.
Cikin takaici ta ce, "Ɗana, don Allah kashe wannan waƙar, ai kuskure tuntuni mun yi tunda muka riga muka zaɓi wannan azzalumin, wani kuskure kuma za mu bayan wanda muka yi?" Da sauri ya ce, "A'a tsohuwa, akan me zan kashe waƙa ina saurare? Idan ba za ki iya ba, saukar min a babur ɗina na ɗauki wasu. Wallahi da na san ma ba kya ƙaunar malam ba zan ɗauke ki ba." Babu Rakiya ta fusata ta ce, "Kai yaro, rashin kunya za ka yi min? Ka san dai na haife ka ko? To ni ina ruwa na tsohuwa? Babu abin da ya dame ni da tsufanki, kin haife ni ko baki haife ni ba bai dame ni ba." Babu Rakiya ta ce, "Babu shakka yaron nan baka da kirki, yanzu akan wannan mara mutuncin gwamnan kake ƙoƙarin cin mutunci na?" Ɗantani kafa babur ɗin yayi ya fito yana mata masifa. "Kin ga tsohuwa, fito min daga babur, wallahi ba zan ɗauke ki ba. Ki fito min a babur na ce." Da ƙarfi yayi maganar kamar zai doke ta. Baba Rakiya jikinta yayi sanyi, musamman da ta ga jama'a sun taru a gurin suna tambayar abin da yake faruwa. Ɗantani ya juya yana musu bayani kamar haka. "Wannan tsohuwar ce za ta kawo min wani tsari na daban ni da babur ɗina. Amma ta ce wai dole sai na kashe waƙar da nake saurare saboda ba ta ƙaunar malam da mulkinsa. Ko na so na fasa kai ta inda za ta je tunda har take ƙoƙarin cin mutuncin malam." Wani matashin saurayi ya ce, "Kai kuwa meye abin tada jijiyar wuya akan wannan? Ka duba Allah da Annabi ka shiga babur ɗinka ku tafi, kada ka tara wa kanka mutane. Ka san Allah sai ta fito min daga babur, na fasa ɗaukar ta." Baba Rakiya yana ƙoƙarin saukowa ta ce, "Ai ko baka rantse ba ni ma sai na fito, tunda dai Allah ya sa ba kai kaɗai ne ke da babur ɗin haya ba, ai magana ta ƙare, bari na samu wani na shiga." Uffan bai ce bai shiga ya zauna. Kafin ya tayar da babur ɗin sai da ya ware balum gaba ɗaya gurin ya kaure da muryar mawaƙin, inda yake sake nana ta faɗin babban kuskuren Kaduna tenuwa ta zago kuma ba su zaɓi malam ba. A guje ya burga babur ɗin ya ƙara gaba ya bar su da baki a buɗe. Wani direba ya ce, "Iya shigo na kai ki gida, ki rabu da irin waɗannan matasan, kansu ne yake hayaƙi, ba su sanya duniya take ba, in banda haka meye abin burgewa a tattare da wannan gwabanan?" Baba Rakiya ta ce, "To ni ma dai haka na gani, daga magana yaron nan ya hayayyako kamar zai doke ni." Jama'ar gurin suka shiga bata haƙuri, da ƙyar ta shiga a daidaita sahun suna tausarta. Direban ya ja suka bar gurin. Bayan sallar isha'i ya kimtsa tsaf da shi cikin manyan kaya ya nufi gidan surukan nasa. Tanko na zaune a ƙofar gidansa shi da maƙotansa suna tattaunawa al'amarin da ke faruwa a gari. Ɗantani ya faka babur ɗinsa ya fito kai tsaye inda suke nufa. Tanko mahaifin Shafa'atu na hango zuwan Ɗantani gurin sai ya kau da kansa ya ci gaba da hirarsa da maƙotansa. Ɗantani ya cire takalmansa a natse ya zauna yana gaishe su. Tanko ya amsa ciki ciki, sauran ko suka amsa a sake domin ba san abin da yake faruwa ba. Suka ci gaba da hirarsu. Ai ni Tanko wallahi ban taɓa ganin zalunci irin na wannan ba. A ce mutum ya yi shekara da shekaru yana aiki yana ɗaukar ɗawainiyar iyalinsa, rana guda a kore shi daga aiki babu kuma fansho bare garatuti. Wallahi na san yau mutanen da za su kwanan baƙin ciki suna da yawa. Haka kawai ya kori mutane sama da 500 daga aiki saboda zalunci. Malam Ɗayyabu ne yake wannan maganar. Tanko ya ce, "Ai ni har na rasa ma abin da zan ce wallahi. Saboda a cikin waɗanda suka rasa aikinsu har da 'ya'yan 'yan uwana, kuma dukkaninsu suna da iyali. Wannan wace irin rayuwa ce?" Malam Ɗayyabu ya ce, "Ai addu'a za mu da ƙofa akan Allah ya tarwatsa mana shi, Allah ya tona masa asi." Kafin ya ƙarasa Ɗantani ya katse shi ta hanyar faɗin, "Malam Ɗayyabu, a dinga sara ana duban bakin gatari, dukkaninku baku da ilimi da nisan tunani irin na malam. Shi kaɗai ya san manufar da ta sa ya kori wasu ma'aikatan daga aiki, saboda haka dan Allah ku kama girman ku." A fusace Tanko ya ce, "Ba za a kama girman ba. Na ce ba za a kama girman ba, ja'iri. Kana yawo da ƙaton kai kamar na jinjirin jaki. Shi ne har da marin ‘yata akan wannan mungun gwamnan, to ni daidai nake da kai da shi ‘yan Rufa'i ɗin. Wato ka lallaɓo za ka bani haƙuri Shafa'atu ta koma ɗakin ta ko? To bari ka ji, ‘yata ta gama auren ka, tunda na gane kana tare da wannan azzalumin, sai ka je ka auri wata." Ɗantanin ya ce, "Baba, Allah ya huci zuciyarka, wallahi raina ne ya ɓaci shi yasa na mare ta, amma haka ba za ta sake faruwa ba." Ya ce, "Ɗantani, ka tashi ka bani guri, na faɗa maka Shafa'atu ba za ta sake zama da kai ba har abada." Malam Ɗayyabu ya ce, "A'a Tanko, kada ka yanke wannan hukuncin, a zauna a sasanta." Ɗantani a marairaice ya ce, "Ni ma haka na gani, me yayi zafi za a shigo da siyasa cikin lamari na aure? Baba, dan Allah ka duba wannan al'amarin." Tanko tsaki ya ja da faɗin, "Ashe zancen kake so. Ɗantani, ni na gama magana." Miƙe waye yana ƙoƙarin shiga gida. Ɗantani ya miƙe da sauri yana bashi haƙuri. Malam Tanko ya buge rigarsa ya shige gidansa. Ɗantani cikin ɓacin rai ya nufi inda babur ɗinsa yake. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance.